الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 23 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 21 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Riyadus Salihina na Imam Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahama da malamansa. Taken karatun dai shine karatun hadisi da aiki da shi shine mafita ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu nan daga jami'ar ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Za mu tashi inda malai cewa an Suhaibin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahirun, falamma kabira qala lil maliki inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman u'allimuhu as-sihra, fab'atha ilayhi ghulaman yu'allimuhu, wa kana fi tariqihi idha salaka راهب فقعد إليه وسمع كلامه فأعجبه, وكان إذا أتى الساحر مر بالراهب وقاد إليه, فإذا أتى الساحر ضربه, فشكى ذلك إلى الراهب فقال إذا خشيت الساحر فقل حبسني أهلي, وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساحر. Gaba ta farko malam ce daga Suhaibi radiyallahu anhu, Allah ƙara musu Suhaibi yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce kana malikun fi man kana qablakum, wato ya kasance akwai wani sarki cikin waɗanda suka zo kafin ku. Duk sanda ka ji annabi ya faɗi wannan, ana nufin al-yahudu wan nasara. Kamar suka tambaye shi al-yahudu wan nasara, hadisin da la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhal qadda bil qadda, ko annabi ya ce, suka ce sabi suka ce annabi kana nufin al-yahudu ne? Ce to famanhum, su waye jama'a dama in ba su ba? To din kaji an ce kana fi man kana qablakum, ana nufin al-yahudu wan nasara, ba magana wasu al'umma. Wa kana lahu sahirun, wannan mutumi, wannan basaraki ya kasance yana da matsafi, kamar da sha'anin fadoji kenan. Falamma kabira, lokacin da bokan ya girma ya tsufa kenan, shine kabira, ya tsufa, kabura abu ya girma. Shi sa aka ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wannan maganar da ke fitowa a bakinsa ta girmama. Amma in girma na shekaru sai a ce kabira da bawun a watali ƙasa. In aka sa bawun aka sa masa damma, ana nufin girmama na ma'ana. Allah sa kun gane. Falamma kabira qala al malik, lokacin da tsohon na bokan ya tsufa sai ce sarki inni qad kabirtu, ya ce ya tsufa, fa ba'ath ilayya gulaman, ka aiko mun da wani yaro, wa allimuhu sihra, in ilmantar da shi sihiri. Ma'ana boka ya sami, sarki ya sami mai sihiri titir kenan. Kun fahimci wani abun ko? Wannan akwai darasi, sai ku je ku wasa kwalwa kenan a wannan maganar. Fa ba'atha ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai sarki ya zaɓi wani yaro mai haziƙanci sai ya aiko shi wanda shi bokan zai koya masa. Wa kana fi dariqihi, Ya kasance a hanyar shi, shi yaron, idza salaka, idan ya shiga hanyar, salaka ai dakhala, idan shiga hanyar zai je wajen tsafi, rahibun shine mene? Ismu kana, wa kana rahibun fi dariqihi kenan. Kun gane ai ko? Kana fi'il madin naqis, rahibun ismu kana marfu, fi jar majrur fi mahallin nasabi khabaru kana kenan. An gane ko? To da ya shiga hanyar zai tafi a kowannen rahib. Me ake cewa rahib? Shine fada, malami mai bauta. Ina fatan fahimci wannan abun. Faqa'ada ilaihi wa sami'a kalamahu. Yaron sai zauna a wajen wannan malami rahibi, sai ya saurari maganganunsa, wa'azi, nasiya, at-taura da yake karantawa. Fa a'jabahu, sai abin ya burge yaron, ya ji wato wannan karatu dai da daɗi. Wa kana idza ata sahira, sai zama duk sanda zai je wajen boka, marra birrahibi, sai ya biya ta wajen wannan malami din. Wa qa'ada ilai, sai zauna a wajen shi. Fa idza ata sahira, idan ya je wajen boka, darabahu, sai buge shi, yayi lattin zuwa makaranta. Kaji a koyan iskanci ma ana punishment ko? Ko ba haka ba? To ka ga na kai a makaranta an ce ka je ka kwashe bola ko ka kwashe kwata, ka ji haushi? Kada ake koya hadisi da Qur'ani? Ina fatan fahimta. Yawwa, to sahiri shi ma sai mene? Ya buge shi. Kuma yana nuna cewa ashe tun a da an san duka daga cikin hanyar tarbiyya. Ad-darbu min wasa'il tarbiyya. Da haka turancin banza ne a ce wai a cire duka a cikin tsari na education da waye waye a cire sam, wannan hauka ce ma kawai. An fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Sai ce fashaka zalika ila rahib, sai wannan yaro ya kai ƙarar duka da boka ke masa zuwa ga wannan malami. Faƙala, sai malamin sai ya koya mai wayo. Idza khashita sahira, idan kai tsoron boka zai buge ka, faƙul, ka ce da shi habasani ahali, iya ma iyayena gida, wato dangina, iyayena, family ina suka tsare ni yasa ban zo da wuri ba. Malami na nufin mene? Ahlahu fil islam, shine rahibi din kenan. Wai za khashita ahlaka, kun sa ko wannan sakai a magana din ko? Yawa. Fa idza khashita ahlaka, idan ka ji tsoron kuma a gida in ka ji za a ce ka daɗe baka dawo ba, can ka ce habasanin sahiru, boka ne ba da asami mai yawa. Ina fatan fahimta. Yawa, boka ne ba da aiki da yawa shine. To kaga bokan da ba su ce a buge shi ba, tun dan aikin sarki yake ko? Malan ce fa baina ma huwa ala zalika id ata ala dabbatin azima qad habasat an-nasa fa qala al-yawma a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahib afdal. Fa akhadha hajaran fa qala allahumma in kana amru ar-rahib ahabba ilayka min amri as-sahir faqtul hadhihi ad-dabba hatta yamdi an-nasu. Faramaha faqatalaha wa madha an-nasu. فأتى الراهب فأخبره فقال له الراهب أي بني أنت اليوم أفضل مني قد بلغ من أمرك ما أرى وإنك ستبتلى فإن ابتليت فلا تدل علي. وكان الغلام يبرئ الأكمه والأبرص ويداوي الناس من سائر الأدواء. فسمع جليس للملك كان قد عمي فأتاه بهدايا كثيرة فقال ما ها هنا لك أجمع إن أنت شفيتني. فقال إني لا أشفي أحدا إنما يشفي الله تعالى فإن آمنت بالله تعالى دعوت الله فشفاك. فآمن بالله تعالى فشفاه الله تعالى. فأتى الملك فجلس إليه كما كان يجلس فقال له الملك من رد عليك بصرك؟ قال ربي. قال ولك رب غيري؟ قال ربي وربك الله. Ina fatan fahimta. To malai ce fa baina ma huwa, annabi ke ta baina ma huwa ala zalika, wannan yaro yana kan wannan hali din, id ata ala dabbatin azima, sai ya zo da wata ga dabba katuwa, qad habasatin nasa, ta tsare mutane ta hana su wucewa. Fa qala, sai ce al yawma a'lam, yau zan tantance, zan samu ilimi ne yaqini, asahiru abdalu amir rahib abdal, shin matsafincin shine yafi falala ko malamin nan shi yafi falala? Fa akhadha hajaran, sai ɗauki dutse, fa qala, sai ce Allahumma ya Allah, in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir, Idan zama al'amarin wannan malami ya fi soyuwa gare ka fiye da al'amarin wannan matsafi, faqtul hadhihi dabba, ka kashe wannan dabba, hatta yamdiyan nasu, har mutane samu su wuce. Faramaha, sai jefe ta da dutse, faqatalaha, sai dutsen ya kashe wannan dabba din. Wa madan nasu, mutane suka kama hanya suka wuce. Fa'atar rahiba, sai zo wajen wannan malami, fa akhbarahu, ya bashi labarin abin da ya faru. Fa qala lahu rahib, sai wannan malami ce da yaro, ai bunayya, ya kai ɗana, antal yawma afdal minni, yau ɗin nan kai kafi ni falala, dan ka zama cikin waliyai, yanzu kai addu'a tsaf an ansa nan take. Qad balaga min amrika ma ara, kenan lamarinka ya kai ga abin da nake iya gani yanzu, yanzu kai addu'a take ta ci. Wa innaka satubtala, to amma fa akwai consequence. Yawwa, kaka ɗauka wannan daraja haka ake cin ta bulus, sai an jaraba ka ya kai ɗan uwa. Ina ba ta fahimta. Fa innaka satubtala, lalle kai ɗin ne sai an jarabce ka yaro, kaka ɗauka kawai zaka ci bulus ne. Sai ce fa inubtilita, idan aka jarabce ka, fala tadulla alayya, kakka nuna ni, kakka ce waje na ka koyi karatun nan, can dai kai da karama kaka je ku kare a can, ni ko banda tsufa ta ta tasbih da sallah abina. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka za amru, duk sanda Allah zai baka izza a cikin addini ko zai baka izza a cikin duniya, sai an jarabce ka. Kada wani taba ɗauka wai ana samun wata izza ko wani abu mai value free, ba a haka. Kwanaki a katin Bukhari ko Muslim, Bukhari ya maka wannan bayanin, ba a samun kaiwa ga daraja da free da cin banza, sai ka wahala, ka naka da bacci, ka yi karatu, ka yi aiki tukuru, ka kaza da kaza, sannan akai Allah zai haɗa ka da 'yan baƙin ciki, 'yan tsurku, 'yan sa ido, 'yan harɗewa, 'yan ɓatanci, duk sai ka haɗa su. Ina fatan fahimta. High killers wane ne, duk abubuwa sai ka gan su malam. Yawa, da haka kawai ka shirya. Ina fatan fahimta. To shine sai malai ce in aka jarabce ka, fala tadulla alai, da Allah ka Kano yaro. Wa kana al-gulamu yubri wal akmaha wal abrasa, sai zama wannan yaro yana warkar da akmaha, shine makaho, makadumus ɗin nan. Akmaha yana abin da warkar da mutum da yake makaho. Ana ce makadum ne suke ce shi da Hausa ko, wanda aka haifa makaho, tun daga aka haife shi makaho, kaga makanta kenan iyakata kenan ko, bai zo duniya da ido ba ko, to shine akmaha. Wal abrasa, abras kuma shine zabaya, ciwon bulala, kaga mutum nan faɗi tardan haka yana rana bai san shiga rana, irin wannan haka cuta ce. Wa yudawin nasa min sa'ir adwa, yana wa mutane magungunan sauran cututtuka. Adwa jam'i na adda'u, adda'u cuta, adwa jam'i. Sai zama wannan yaro na warkar da mutane. Fasami ajalisu lil maliki kana qad amiya, sai wani dan majalisar sarkin nan ya ji labarin wannan yaro, dama ya kasance ya makance kenan, da idan shi da sai ya makance. Wa qala, sai ce shikenan, fa'atahu bi hadaya kathira, sai wannan dan majalisa sai zo da kyaututtuka da yawa, aka yi irin na manyan mutane. Wa qala, sai ce ma ha huna laka ajma, ya ce duk abin da kake nan gani nan naka ne gaba ɗaya, shine ajma gaba ɗaya, amma in anta shafaita ni, idan ka warkar da ni. Fa qala, sai yaron ya ce inni la ashfi ahadan, ai duk abin da gana ba nike yi ba, Allah ne ke warkar da ni, ba na warkar da wani. Kun fahimci abin? Da a lokacin ya ce ha mu na wasa ne, da Allah ya karya shi. Allah baya son alfahari, baya son jiji da kai, bai san isa. Alkibru wal ujubu, Allah bai ƙauna wannan. Yanzu ga Allah karya mutum da wannan abubuwa din. Da haka duk wata ba da Allah ya maka, ya ga mutane suna buƙatuwa za ga bani kasancewa Allah ya ga dama ne sa ka kai mutane su buƙaci a wajenka, ko Allah ya ga dama ka wannan bai, to kamun game da lamarin ga Allah shi kadai. Ina fatan fahimta. Shi ne ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Kun fahimci abu? Za ku tuna wancan mutumi wanda ya ga ana shirka ya ɗauki gatari je zai sassara gunkin, wanda wani Ibn Jauzi ya kawo cikin littafinsa Talbis Iblis, ya ɗauki gatari je zai sassara gunki, sai mene? Sai shi ya zo ce to me za ka sara gunki? Ya ce ai zan sare, ana shirka, yana ta fushi.
Da gaske ke zai sare, yana kishin Allah, ana Allah shi kishiya. Sai dan ce to ka bar su mana, gobe ka koma, yanzu ka gaba kamar ce fa ne ga dinare 2. Kullun kullun da safe ka daga ka zaka dinare 2 kai ta ce fa ne karbu sun je Allah zai musu hukunci. Sai ya koma in shi dinare 2. Gobe ya daga fulo ya ga dinare 2, jibi ya daga kwana na uku sai ya daga sai bai gani ba. Sai ce oh, an yaudare shi kenan, sai ya ɗauki gatari. Yana kama shi ɗan sai makar da shi kawai. Shine aka ce to da can sai suka yi, sai shaɗai ce kaga a da da ka fito Allah ka nufa ban da iko a kanka, amma yanzu kishin haushin ba a baka dinare 2 ba ne. Ina fatan fahimta. So duk abin da za ka yi, kai ƙoƙari ya zama cewa Allah kake ba kuma ba kan kake abin nan ba. Allah taimake mu. To shikenan sai yake cewa inni la ashfi ahadan inna ma yashfi Allah ta'ala, Allah ne kaɗai ke warkarwa. Fa in amanta billahi ta'ala, idan ka imani da Allah madaukakin sarki da autullaha, sai roki Allah madaukakin sarki a fashafa kai warkar da kai. Fa amana billahi ta'ala, sai wannan dan majalisar sarki sai imani da Allah madaukakin sarki, fashafahu Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ba shi lafiya. Fa atal malika fajalasa ilaihi kama kana yajlisu, sai wannan majalisa sai je wajen sarki ya zauna a wurin da ya kasance yana zama kujerar shi ta majalisa. Fa qala lahul maliku, sai wannan sarkin ya ce da shi, man radda alaika basaraka, waye ya dawo maka da ganinka? Ina fatan fahimta. Dan majalisa sai ya ce rabbi, Ubangiji na. Qala sai ya ce walaka rabbun gairi? A yanzu kai dan majalisa kana da wani ubangijin ba ni ba? Qala sai ce rabbi wa rabbukallah, Ubangiji na kuma kai ma Ubangijinka. Dab ijan an tsokalo tsile dodo. Shi fa sarkin dama yana cewa shine Allah fa, shi ake bauta a garin. Ina fatan fahimci wannan abun. To inda za gane tun daga ne kamata mutane su tawaye. Man radda alaika basaraka, wani irin jahilin Allah ne wannan? In Allah ne zai bai san abin da ke gudanuwa ba. Har wani yana ikon dawo da ganin shi bai da iko, ai yana san dan majalisa shi aka yi kasa dawo mai da ganin. Kenan wanda ya dawo mai da ganin ya fi cancanta abota mashi fiye da shi wannan sarkin kenan, in ma haka ne ko? To shi kenan mai fara fa akhadahu falam yazal yu'adhibuhu, sai yasa aka kama dan majalisar nan bai gushe ba yana azabtar dan majalisa hatta dalla alal gulami, har sai da ya nuni zuwa ga wannan yaro da sarki ya aika. Faji abil gulami, sai aka zo da yaro. Fa qala lahul maliku, sai sarki ya ce da shi, ai bunayya, ya dana. Wannan ai kaman ka ce ya wanadi man tunadi bi aya bi ai wa aya, inji Imamul Hariri ko kana iya kira ka ce ai ko ka ce aya, ina fatan fahimta. Sai ce ai bunayya, kai dana, qad balaga min amrika ha ma tubrul akma wal abrasa wa taf'al wa taf'al. Ha, wato ka saurin iya abin nan. Qad balaga min sihirika, sihirin naka har ka iya wadda tubrul akma, kana warkar da makafi, wal abrasa da zabaya, wa taf'al wa taf'al, an ce ma kana yin kaza kana yin kaza. Wa qala, sai ce inni la ashfi ahadan, ni dina ba wanda nake warkarwa, inna ma yashfi Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ne ke warkarwa. Fa akhadahu, sarki yasa aka kama yaro, falam yazal yu'adhibuhu, bai gushe bai na mai azaba, hatta dalla ala rahibi. Na ba ta fahimta. To shi ma ala gabata malam ya ce wannan aikin ba zai biyo kanshi ba, ai sai ya ɗanɗana shi ma. Ina ba ta fahimta. Domin me sos ɗin matsalar? Eh, shi rahibi shine sos ɗin. Shi wancan bawo, shi wancan yaro zai samu wannan daraja, shi rahibi ya samu ba ne? Duk abin da ya samu sai wannan rahibi ya samu, sannan ya ce zai tafi furi, ai shi ma sai ya ɗanɗana ta. Hatta dalla ala rabi, yaro da juya kawai sai ce wala wani malami ne gashi gashi. Ina fata fahimta. Faqila lahu ko faji abir rahib, sai aka kamo malam. Faqila lahu, aka ce da shi, irji an dinika, ka bar addininka. Shine irji an dinika, in aka amfani da an bari kenan. Na ce irji an kaza, ina nufin ka bar kaza. Amma na ce irji ila kaza, ina nufin ka je wajen abin. Harufan jarra suke tantance matsalar. Ina fatan fahimta.
Sai yake cewa irji an dinika, ka bar addininka. Fa aba, malami sai ki barin addini. A fada abil minshar, sarki sai sa aka kawo mai zarto, shine minshar, zarto. Fawdi al minsharu fi mafraqi ra'si, sai aka ɗora zartan nan a maraba kansa, tsakiyar kai kenan. In ka mutum ya gyara gashi ba haka raba haka ba, to tsakiyar kansa sai aka sa a nan. Fashaqqahu hatta waqa shiqqahu, sai aka tsaga wannan malami har sai da ɓangaren jikin gaba ɗaya suka faɗi rigiza haka, ɓangaren dama dama, ɓangaren hagu ya hagu ya faɗi. Ana yankawa kikikir kikikir. Kai, waɗannan mutane da imani suke tsakani da Allah, ka auna ka gani, ba wai da zarto mai haƙora kacar kacar ba, ko da wuƙa mai kaifi ce aka ce za a yanka ka haka, akwai azaba. Amma zarto ne aka sa. Shi sa duk wata wahala za mu fuskanta a zamanin yanzu, idan muka kan tarihi za mu ga mai sauƙi ne, za kuma ta ba mu damar daura mai combat, mu fito na fito da ɓarnar da ke faruwa a duniya. Ina fata mun fahimci wannan abun. To shikenan, da aka yi haka, hatta thumma ji bi jalisil maliki, sannan sai aka zo da dan majalisar sarki. Wato sarki yana so tumbuke matsalar farkon ta kenan. Faqila lahu, aka ce da shi irji an dinika, fa ba ka bar addinin ka, shi ma sai ki. Fawdi al minsharu fi mafraqi ra'si, shi ma aka sa wannan zarto a tsakiyar kansa. Fashaqqahu bihi, sai ya tsaga shi da wannan, hatta waqa shiqahu, sai da ɓangaren shi guda biyu suka faɗi. Summa ji abil gulam, sannan aka zo da wannan yaro din. Faqila lahu, aka ce da shi irji an dinika, ka bar addinin ka sabo. Fa ba sai ki. To me yasa ba zai tsaga yaro ba? Saboda yana da kwaɗayi akan shi zai mai amfani. Sai ce fa dafa'ahu ila nafar min ashabihi, wannan basarake sai miƙa wannan yaro zuwa ga wasu jama'a cikin ma'abotan aikinsa. Ashabi shine ma'aikatansa. Faqala, sai ce izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku tafi da wannan yaro zuwa ga dutsen kaza. Sai aka ambaci dutsen, kamar ka ce dutsen Kufaira ko Madarkaci, kai wanda katon dutse can wanda yafi wannan ma. Fas'adu bihil jabala, ku hau saman dutsen da yaron. Fa idza balagtum dhirwatahu, idan kuka ga ƙwalƙolwa, shine dhirwa, kuka kai ƙwalƙolwa, fa in raja an dinihi, to ku nemi bar addini. Idan ya bar addinin nasa, to sai ku dawo da shi. Wa illa, idan ya ƙi, fatrahuhu, ku jeho shi ya mutu gaba ɗaya. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da wannan yaro. Fa sa'idu bihi aljabala, suka hau dutsen da yaron. Fa qala, sai ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah ka isan mun su da abin da ka so, Allah kai mun maganin su da abin da ka so. Ma'ana in Allah ya ga mai cire ransu gaba ɗaya su mutu, ko ya da su kurabe ko gurgaye, yadda dai Allah ya so. Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah kai mun maganin su da abin da ka so. Farajafa bihimul jabalu, sai dutsen ya girgiza ya ringa kakkadawa da wannan. Fasaqadu, duka suka faɗo. Waja amshi ilal malik, wannan yaro madadin ya gudu, imani ya ratsa, sai dawo tunkari sarki. Ina ba ta fahimta. To in kai ne ba guduwa za ka yi ba, sai ka canza ƙasa, ko ba haka ba? To amma yaron shi yana da target, da'awa yake so ta yaɗu, ya yarda sadaukar da rayuwar shi akan da'awa, addini ya tabbata. Shikenan gashe ta wajen sarki. Fa qala kul maliku, sai mal sarkin ya ce da shi ma za fa'ala, ma za fu'ila bi ashabika, me aka yi wa abokan tafiyarka? Fa qala, sai ce kafanihimullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yayi mun maganin su. Fa dafa'ahu ila nafarin min ashabi, sarki bai daddara ba, sai sake ɗaukan yaro ya haɗa shi da wasu jama'a cikin abokan jama'arsa. Fa qala, ce idhabu bihi fahmiluhu fil qurqurin, ku tafi da shi ku ɗora shi a cikin wato jirgin ruwa. Ƙurƙur wato wani nau'i ne na jirgin ruwa, ko ka ce kwale-kwale, amma zai kama da jirgin ruwa, don an ce fatawassado bihil bahara, ba wai rafi ƙato na ku je sai kun hau tsakiyar teku da shi, inda duk iya iyanka ba za ka fito ba. Kun fahimta? Sai ce fa suka ci fa in raja addini, idan ya bar addininsa to ku dawo da shi. Wa illa, idan kin faqdhifu, ku jefa shi a ruwan, duk ya gama iyan shi sai ya mutu a wajen, ko kifi ya cinye shi. Fa dhahabu bihi, suka tafi da shi. Fa qala, sai ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, sai da aka ta tsakiyar tekun sai ce Allah kai min maganin su, ka isar mun su da abin da ka dama.
Fanka fa'at bihi musafina, sai wannan jirgin ya tankada, in kafa ya tankada da su, ya watsar da wa'annan, ya watsar da wa'annan, shi fa yaron nan. Kun fahimta? Fa ghariqu, sai suka nitsi a ruwan suka halaka. Waja mishi ilal maliki, turka shi yaro sai sake dawo tunkar sarki. Fa qala lahul maliku, sai sarkin ya ce da shi, ma fu'ila bi ashabika, me aka mutanenka? Fa qala, sai ce kafanihimullahu ta'ala, Allah ne mu maganin su. Fa qala lil maliki, sai sarki na fato su zai kira, sai ce kai tsaya, ina fatan fahimta. Shi ne fa qala lil maliki, ya ce wa sarki, naka lasa qabiqatili, kai ɗin nan ba mai kashe ni ba ne, ba za ka yi kashe ni ba, hatta taf'ala ma amurka bihi, sai ka aikata abin da zan umarce ka da shi. Kana son kashe ni ka huta? Ce eh. To yanzu abin da ka kashe ni huta shine zan baka umarni, instruction, to kai wannan sannan ka kashe ni. Da yake sarkin ba Allah ne na gaske ba, wawa ne. Sai ce faɗa mu ji, faɗa mu ji. Shi ya kosa faɗa yayi ya huta da shi. Ina fatan fahimta. Ka san ka zama musu alaƙa haka suke, duk wani yada a ruɗe suke kawo mutanen nan. Shikenan sai yake cewa ma huwa, yawwa yaro, menene za a yi? Qala, sai ce tajma'un nasa fi sa'idin waye, ka tara mutanen garin nan kaf fi sa'idin, a fili guda ɗaya, irin taron da ake ɗin nan na gari na ran sallah ne ko menene. Wa taslubni ala jiz'in, sai ka ɗaure ni a jikin wani kututturen dabino, icen dabino wanda aka sare, sai ka je ka ɗaure ni a jiki haka a jikin dabinan. Summa khudh sahaman min kinanati, sai ka ɗauki kibiya ƙwara ɗaya daga cikin kwari na, mutane na kallo za ka zo ka ɗauka. Ina fatan fahimta. Kun san kwari inda ake sa aro saka, to ka je ka ɗau aro ɗin wannan kibiya guda ɗaya daga cikin kinanati. Sun mada'i sahama fi kabadil qaus, sannan sai ka sa kibiyar a tsakiyar qaus, shine baka. Kun gane ko? Qaus a cikin summa qul, sannan sai ka ce bismillahi rabbil gulam, sai ka faɗa kowa ya ji da sunan Allah ubangijin yaro, sannan ka harba. Sun marmini, sai ka harbe ni. Fa innaka idza fa'alta zalika qataltani, idan kai haka to zaka kashe ni. Kun fahimta? Marar sarki ya tunan wata wani yaron ne yake nufi ne, ko ba haka ba? Amma shi mene irin sharife bari ya kashe shi da ya huta. Kun fahimta? Bai san abin da ke ƙarshen ƙasa da aka shirya masa ba. Shikenan fa innaka in fa, sai ce fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin. Sarki yasa gidan BBC ne na duk aka taru a fili ɗaya. Wasalabahu ala jizin, ya naure shi a cikin katutan dabino. Summa akaza sahma min kinanati, sai ɗauki kibiya ɗaya cikin wato kwarinsa. Summa wada sama fi kabil qaus, sai ɗora kibiyar a tsakiyar wani qaus, wannan kibiya baka ɗin. Summa qala, sai ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaron nan. Sun maramahu bi, sai harbe shi da shi. Fa waqa samu fi sudughihi, sai kibiyar ta fada akan kundukukin yaron nan muƙamuƙi, sai ta harbe shi a nan muƙamuƙi, suduk nan wajajen muƙamuƙi kenan. Fa wada'a yadahu fi sudugi, sai yaron sai ya ɗora hannun a inda aka harbe shi din, a kundakukin shi, muƙamuƙin sa. Fa mata, sai mutu a haka. Fa qala nasu, sai mutane suka ce amanna bi rabbil gulam. Ina fatan fahimta. Da ma gadar zaren da ya shirya mai kenan. Kun fahimta? Mun yi ima da yaron ubangijin gulam. Amma sarkin saboda wauta fa da ya harba cil, ya ga yaron ya sami shi ya kai bingire. Madan ya tsaya ga me wai yaron nan fa da aka je an je dutse bai mutu ba, an jiro bai mutu ba, ya tabbata ya mutu ko bai mutu ba, ko ba haka ba. Bazar bazar sai ya kama shiga gida kawai, ɗan fada ana bin shi, ya na gama da shi. Ina fatan fahimta. Shikenan fotiyal maliku, sai ‘yan fara ka zo ka samu sarki, faƙila aka ce da shirin kai da eh ara aita ma kunta tahzaru, kaga abin da kake tsoro na mutane su gane kai ba Allah ba ne, Ubangiji shine Allah. Wallahi qad waqa'a, wallahi ko qad wallahi nazala bika hadaruka, wallahi abin da kake tsoro din kuma ya faru. Qad amana nasu, mutane duk sun musulunta. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace. To a wajen fa amara bil ukhdudi, sarki sai sa aka haƙara muka ukhdud. Ina fatan fahimta. Annari zatul waqud, ko wasu ma zatul buruj, eh ala qud ko sai sa aka haƙa mene Ramummuka bi afwahi sikak, a gefen angoni, sikak angoni, duk anguwa anguwa aka je aka haƙa ramummuka. Fa huddat, aka kuma kadace aje ayi kuma aka haƙa din. Wa udrima fiha niranu, aka hura wuta a cikin wayannan ramuka, aka sa itatuwa aka hura wuta. Wa qala, ce man lam yarji an dini, abu gida gida, duk mutumin da bai bar addinin shi da ya musulunta ba, fa aqmihuhu fiha, ku jefa shi a wutar. Aw qila lahu, ko kuma a ce da mutum ne iqtahim, kai auka da kanka cikin wutar, shine iktahama, fada ciki. Fa fa'alu, sai suka aikata abin da sarki ya ce masu, hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyul laha. Suna ta fada mutanen, ba ma sai an tura mutum sai zo ya fada din. Har wata mata ta zo a bayan ta ko dan yaron ta ƙarami ta goyo shi. Fataqasa'at, sai ta ja da baya, shine taqasu'i, sai ta ja da baya ta dan turje haka, an taqafiya, ta kasa fada cikin wuta din. Fa qala lahal gulamu, sai jinjirna ta sai ce ya umma, ya ke mama, isbiri, ki haƙuri, fa innaki alal haq, kina kan gaskiya ne, auka kawai da yadda ke din mutu, iya kafa mutuwa shikenan wahala. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan hadisi kamar da ji malai ce Imam Muslim ya rubuto wannan hadisi din. Wa dhirwatul jabal, hadisin kalmomin da suka zo a cikin garibul hadis ke ci cewa zirwatul jabal, sai ce alahu, shine can saman sa. Wai bi ƙasar zali, zallin za a mata wasali kasa, zi al-mu'jama mai ɗigo, wa dhammiha, kuma ka iya mata dama kace zurwati ko zirwati, an gane ko? Wal qurqur, kalmar qurqur da ta zo a hadisin, bi dhammin qafaini, qafun din guda biyu a masu dhamma, nau'un min as-sufani, nau'i ne na jiragen ruwa. Was-sa'idu, kalmar sa'id ta zo a cikin hadisin huna, al-ardul bariza, ƙasar ki a fili faital. Wal ukhdud, ukhdud kuma da zo a cikin hadisin, ash-shuququ fil ardi, tsago a cikin ƙasa, kan nahar sagir, kaman karama wato dan kududdufa yaka ko kuma ƙoramu haka. Wa udrima, da ya zo kalmar udrima sai ce auqida, an kunna. Wankafa ai in qalabat, ta juye. Wa taqasat ai tawaqqafat wa jabunat, ta jabirki ta tsorata. Ina fatan fahimci wannan abun. Dole shi ne nan ƙarshen hadisi kuma ya zo mana da ƙarshen lokaci ya cika, insha Allah ta'ala za mu ja birki sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi daga abin da makaranta cikin hadisi. Sai dai ga dursa nan da yawa a cikin hadisin, sai kowa je ta tsafatowa da matsayi ta ƙwaƙwalwar shi, ko ba haka ba? Karatu ne zankame a ciki. Allah sa mu dace. Abin ka faɗa daidai da Allah ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ya kafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.